'Yan sanda sun kama ɓarayin waya tare da ƙwato wayoyi da dama da katunan ATM a jihar Kano. Mutum 100 sun mutu a wurin wani biki a Iraki. Gwamnatin tarayya za ta ware kaso 25 na kasafin kuɗi ga ɓangaren ilimi. Hukumar zaɓe a Najeriya ta tsaida ranakun zaɓen gwamnoni a jihohin Ondo da Edo.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To, salamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama kuma ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta kama wasu mutum biyu bisa zargin su da sace wayoyin hannu har 996 da na'ura mai ƙwaƙwalwa da katunan cirar kuɗi na ATM. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Kano a da yammacin ranar Talatar da ta gabata, inda ya bayyana mutum biyu masu suna Ibrahim Adamu da Mustapha sun kuma sace tsabar kuɗi a kasuwannin waya na Famsanta da Biruf da ke jihar. Ya ce sun samu ƙorafi daga mutane da dama da aka ɓallewa shaguna kuma aka ɗauke wayoyin hannu da sauran kayan ƙawa na waya masu darajar miliyoyin naira. Kiyawa ya bayyana cewa aikin da suka gudanar ya kai su ga kamo wanda ake zargin, mai suna Ibrahim Adamu na unguwar Sallari Quarters a ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar. Kakakin 'yan sandan ya ce wanda ake zargin ya amsa laifin shi kaɗai ya aikata satar, inda ya kai su ga ƙwato wayoyin hannu har 106 da kwamfutoci guda tara da tsabar kuɗi naira 115,940 da kuma katin ATM guda tara da sauran kayayyaki. Haruna Kiyawa ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kuliya bayan kammala bincike. Hukumomi a Iraki sun ce aƙalla mutane 100 ne suka mutu yayin da 150 suka jikkata sakamakon wata gobara da ta tashi a wurin wani biki a Qaraqosh da ke arewacin ƙasar da safiyar ranar Laraba. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito yadda aka garzaya da ɗaruruwan mutanen da ake baiwa jini a harabar wani asibiti da ke gabashin Mosul. Daga ƙasar kuwa, kamfanin dillancin labarai na ANA ya ruwaito hukumomin lafiya a lardin Nineveh sun tabbatar da mutuwar mutane 100 yayin da kusan 200 suka ji raunuka a lokacin bikin da aka yi a wani babban ɗakin taro na Hamdaniya. Mai magana da yawun ma'aikatar lafiyar ƙasar, Saif Al-Badr, ya tabbatar da adadin ga kamfanin dillancin labarai AFP. Badar ya ce akasarin waɗanda suka samu raunin sun ƙone ne ko kuma sun rasa numfashi saboda cunkoson jama'a a wurin bikin. To sai dai ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iraki ta ce ta samu mutane 450 sun jikkata, amma bata tantance adadin waɗanda suka mutu ba. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta ce daga yanzu za ta ware kaso 25 cikin 100 na kasafin kuɗi a fannin ilimi da nufin inganta ɓangaren da kuma cike muradun ƙarni don ci gaban ƙasa. Ministan Ilimi Farfesa Mamman Tahir ne ya sanar da hakan a lokacin wani taron manema labarai a shekaran jiya Talata a Abuja a cikin shirye-shiryen Ranar Malamai ta Duniya. Ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da rundunar soji da su ƙara ƙaimi wajen kare yara a makarantu, musamman waɗanda ke yankunan da rashin tsaro ya mamaye. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da ranakun da za a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Ondo da Edo.
Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan hukumar na ƙasa kuma jami'in wayar da kan jama'a Sam Olumekun ya fitar. Sanarwar ta ce za a gudanar da zaɓen Edo a ranar 21 ga watan Satumba, yayin da Ondo za ta yi shi ne a ranar 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Hukumar ta INEC ta ce hakan ya yi daidai da tanadin sashe na 178 sashe na biyu na kundin tsarin mulkin ƙasar na 1999 da ya buƙaci a yi zaɓen kafin wa'adin na kai ya ƙare. Kazalika, a sashe na 28 sashe na 1 na dokar zaɓe ta ƙasa ta shekara ta 2022 ta buƙaci hukumar ta sanar da ranakun da za a yi zaɓen cikin kimanin kwanaki 360 kafin ranar zaɓe. To, duka-duka abin da ya sauƙa kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, tare da taimakawar ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.